Za su ware maka da suka sauka annabi na sama wurin Isra'i da Miraji. Ba a taɓa samu yau inda ɗan adam ya je ba, ko duniyar wata ya ji. To a hanyar wurin annabi ya taɓa karɓan wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa kuma wani annabi wahayi ya sauka masa a sama ba sai namu annabin, domin Allah sun za mu hau sama. Kar mu ɗauka mu hau sama ba hukuncin Qur'ani akan mu, akwai har outer space. Saboda yana hanyar Isra'i da Miraji wahayi ya sauka. Da haka ko kana wurin ma Allah ne Allahnka, annabi Muhammadu ne annabinka sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, wannan ya nuna mana al'umma ce da ta samu tsari wanda ya game ta gabaki ɗaya, ba abin da ya bari. Kuma a haka zai zama a cikin koyarwar wahayin nan akwai abin da ya sauka abin da ya shafi zaman lafiya, akwai ayoyin da suka sauka kan abin da ya shafi yaƙi, akwai wanda suka sauka kan abin da ya shafi kasuwanci, akwai wanda suka sauka kan sha'anin zamantakewa, akwai wanda suka sauka kan sha'anin gado, akwai wanda suka sauka kan sha'anin idda na mutuwa, akwai wanda suka sauka kan sha'anin idda na aure, mace an sake ta, akwai wanda suka sauka kan maganar shayarwa, wa zai biya kuɗin shayarwa, ya za a shayar da yaushe za a yaye shi. Ya za alƙur'ani da ke magana da aka gina sama da ƙasa, amma ya sauko yana faɗin jariri ranar yaushe za a yaye shi. Kai da ganin wannan ka san magana Allah ne. Mai magana kan gine-ginen sama da ƙasa, ai jariri bai da lokacinsa. Mai magana kan ranar yaye jariri ko ai bai kai magana kan ya ake gina sammai da ƙasai ba, haka ne? Amma dai ga maka Allah ɗaya ne da ya game komai, mahaliccin komai yake magana subhanahu wataala. Sannan a lokacin da bani Isra'ila aka karanta musu hukunce-hukunce a Taura, suka ga ya musu tsauri ba za su iya ba, suka koka. Da suka koka, me amsa? Dutse aka ce a sau musu rumfa da shi, su zaɓi tsakanin nauyin dutsen da nauyin hukunce-hukunce. Suka ga Allah zai kashe su take, suka firgita, suka ce sun haƙura a ba su a Taura za su yi aiki gida. Mu kuma a namu ɓangaren al'umman shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka ji abun mamaki. Lokacin da ayoyin Qur'ani suka sauka na cikin Bakara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu alazim. Cewa Allah ke mallake da sammai da ƙasai, ko ku bayyana abin da yake zuciyanku ko ku ɓoye, wallahi ku sani sai Allah ya muku hisabi akai. Iyaka yayi gafara ma wanda ya ga dama, ya azabtar da wanda ya ga dama. Allah mai iko ne kan komai. Da wannan suka sauka, sahabbai suka ga azanta, suka je wajen Annabi suka fashe da kuka. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umurce mu da sallah dan za mu iya mun yi, ya umurce mu zakka mun kaga za mu iya mun yi, ya umurce mu da azumi mun yi, yau kam ya ba mu umurnin da ya fi ƙarfin mu wanda ba za mu iya ba ya Rasulullahi. Ya ce menene ce ya Rasulullahi, wane ne a cikin mu zai hana zuciyarsa tuna abu mara kyau? Yanzu ko a zuci mutum ya tuna laifi bai aikata ba, sai an masa hisabi, an masa hukunci, wannan ai ya fi ƙarfin mu, ya zo wannan ya fi ƙarfin mu. Kaga su ma sun koka ko ya musu nauyi ko me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taqulu sami'na wa asaina, la taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, bal qulu sami'na wa ata'na. Kar ku yi abin da magabatan ku masu littattafai guda biyu, wato Yahud da Nasara, suka faɗa. Kar ku ce mun ji mun ƙi, ku ce mun ji mun bi. Duk suka haɗa baki suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Take sai ga sabon wahayi ya sauka. Yace me? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Da suka faɗi da suke wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Sai gashi Allah ya ce daman Allah zai so ya jinjina imanin ku, sai ya haɗa shi da na manzon Allah sallallahu alaihi yana so ya ce mu'mini sun yi imani, sai ya ce amanar rasul, annabi da kansa ya yi imani, dan a girmama imanin mu'minan. Annabi ga tun ba su ma ya imani sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya yi imani da shi da mu'mina sun imani ga abin da aka saukar masa min rabbi, daga Ubangiji, wal mu'minuna, su ma sun imani. Kullum bi ma'ana kullum min ar-rasul wal mu'mini amana billahi, dukkan su da annabi da mu'minan sun imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littafansa, wa rusuli, da manzanninsa. Me suke cewa? La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu rabe tsakanin wani annabi mu ce mun imani da annabi wani ba mu yi da wani ba, yadda magabatan mu suka yi. Kuma ba za mu ce samina wa asaina yadda magabatan mu suka yi, mu za mu ce samina wa atana, shine wa qalu sami'ina wa atana. Gufranaka rabbana, ya Ubangiji ka mana gafara, muna roƙonka gafaranka, wa ilaikal masir, kuma zuwa wurinka. Sai gashi an soke wancan hukunci mai nauyi, aka ce me? La yukallifu Allahu nafsan illa wusa, Allah ba zai daura wa rai abin da yafi ƙarfin ta ba. Ma'ana wancan hukunci an soke shi tunda yafi ƙarfin ku. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Daga yau rai ba za a caje ta da abin da ta kulle a zuci ba, a'a, abin da ta aikata mai kyau za a rubuta mata ladanta, ma kasabat kenan. Wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata mai muni ma za a rubuta masa alhakinta, ba abin da ta tuna a zuci ba. Yanzu an soke hukuncin zuci daga yanzu. Kaga maimakon suna musu rumfa da dutse yadda aka yi bani Isra'ila, sai gaji su saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce an soke hukunci. Aka ci gaba da rawaito addu'o'in su, rabbana la tu'akhidna, Allah kar ka kama mu, in nasina, in mun manta, wa akhtana, ko mun yi kuskure, rawa la tahmil alaina isran, Allah kar ka dora mana nauyi, kama hamaltahu ala allazina min qablina, kamar da ka daura wa waɗanda suka zo kafin mu, nauyin da ka daura musu mu kar ka daura mana. Rabbana la tuhammilna ma taqata lana bihi, Allah kar ka daura mana abin da ba za mu iya ba, wa'fu anna, ka mana afu, waghfir lana, ka gafarta, warhamna, ka ji kanmu, anta maulana, kai ne Ubangiji, kai majibincin lamarin mu, fansurna ala alqawmil kafirin, Allah ka taimake mu kan kafirai. To kaga wannan hukunci sai aka soke ne wakan su ba musu rumfa da dutse yadda aka yi bani Isra'ila, saboda falala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce an soke hukunci. To wannan yana nuna mana jama'a musulmi haka Annabi ya tarbiyyantar da al'umma a tsawon shekara 23. Wannan wahayi na Alƙur'ani da yake watan Ramadana muke fuskanta, watan azumi, watan saukan Qur'ani, ina jin nan da ƙasa da kwana 13 a wataƙila bai kai bai wuce 11 ba ma ko yau 19, nan da kwana 11 insha Allah mun fara azumi. Muna fata Allah ya kawo shi lafiya, ya azurta mu da ganin sa lafiya, ya sa mu cikin yantattun bayi wanda zai gafarta wa da wanda zai warama, wanda zai yantar daga wuta. To wannan Alqur'ani a cikin watan Ramadana ya sauka gaba ɗayansa, amma ba nan ƙasa ba. Ya sauka daga al'arshi zuwa sama ta ɗaya, a wani waje ana kira wajen Baitul Izzati, na aka sauke shi. Daga wurin Jibrilu ke ɗebowa kaɗan kaɗan ƙarƙashin umarnin Allah. Allah ya ce ɗauki ayoyi kaza ka saukar, ɗauki ayoyi kaza ka saukar, har tsawon shekara 23. In ka ji Ƙur'ani ya ce unzila fil Qur'anu ko inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kaga wata gudan ma ba duka watan ba ne, a rana ɗaya ne, dare ɗaya, daren Lailatul Qadr aka sauke Qur'ani. Inna anzalna, ai anzalna alqur'ana yaushe? Fi Lailatul Qadr, a daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ko me zai iya sanar da kai ka san menene Lailatul Qadr? To ga girman Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairu min alf shahr, ya bi wata biyu. Yan uwa, sai ya zama kenan wato saukar da shi a daren Lailatul Qadri a cikin watan azumi a sama ta ɗaya, wannan ne yasa aka wajabta mana azumin godiya. Shi Annabi Musa fa kan a ba da attauran aka wajabta masa azumin neman a bashi attaura, azumin cancantan a bashi, azumi na kaman addu'a na roƙon Allah, Allah ya tabbatar masa da bashi littafin attaura, kuma attauran bai kai Qur'ani kan ma a ba da littafi. Mu kuma sai da aka bayar an kusa saukewa ma, saura shekara 9 a sauke Qur'ani, ma'ana Annabi ya bar duniya, sannan aka ce ku zo ku yi azumin godiya. Shi yasa a ƙarshe yake wal tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
To wannan yana nuna mana daraja da falala na wannan al'umma. Kamata mu wasu mun yi azumin roƙo sannan ba in annabi za mu kwana 30, ai ya kamata a ce mun yi shekara 30. To wannan yan uwa ya zama da Qur'ani ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ya gina al'umma. Masallaci da Allah ya ce shi aka fara gina a bayan ƙasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya zo Madina da masallaci ya fara. Saboda darajar masallaci, ba da gida ba. Da ya zo ana ribibin mu ne masu masaukinsa mutanen Madina, wani ne mu ne dangin kawunansa, wurin mu zai sauka. Wannan su ce a'a, malamin da ya turo na Qur'ani mu muka mar masauki, da haka mu muka cancanta mu yi hosting din shi. Wannan ya ce a'a, mu ne. Ana ribibi, annabi ya ce khallu zimama naqati fa innaha ma'mura. Ku sake linzamin raƙumina, tana ƙarƙashin umarnin Allah ne. Da raƙumin ya zo ya tsuguna ya miƙa wuya ya kuka, annabi sallallahu alaihi wasallam ce hunal masjid insha Allah. Da ya ɗaga ya ƙara gaba ba nisa ya sunkuya ya kuka ce hunal manzil insha Allah. To daidai wurin kusa da gidan Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari ne radiyallahu ta'ala. Da ya ga ka sai wuf ya kwanci kayan annabi daga raƙumi sallallahu alaihi wasallam, ana kutare kutare ya gudu ya shiga gidansa. Jama'a suka ce a kai ba annabi bai ce zai sauka gidanka, annabi ce a almar'u ma rahi, ai mutum duk inda kayan sa ya sauka shi ma nan zai sauka, tunda kayan na riga ya sauka gidansa, ai sai dai ku yi haƙuri. To da yake gidan nasa bene ne hawa ɗaya, one story building. Da haka da ya zo radiyallahu ta'ala anhu sai ya shiga ya gaya matarsa Ummu Ayyub, ya ce kin ga wani ikon Allah, alherin da kowa ke bibi yana nema yau Allah ya ba mu. Shugaban halitta ne gaba ɗaya yau zai sauka gidan mai kwana, amma ga gidan namu bene ne hawa ɗaya. Yanzu me abin yi? Za mu sauke shi a sama, in mun sauke shi a sama za mu wahal da shi yawan hawa da sauka in baki sun zo. In mun ajiye shi a ƙasa muna sama ba mu yi ladabi ba. Ne mafita? Ta ce a mu ba shi zaɓi ya zaɓi inda yake so alaihi salatu wassalam. Sai zai ce ya rasulullahi, kaga yadda gidan nawa yake, gidan namu bene ne hawan sama da ƙasa, sai muka ce bari mu baka zaɓi ina kake so ka sauka. To kowa ya san halin manzon Allah da wajen tawazu ya ce a bar mun ƙasan nan zan sauka alaihi salatu wassalam. Wallahi Abu Ayyub saboda girman manzon Allah, tunda annabi ya sauka a gidan ƙasa a gidansa bene, shi da matarsa suna sama, tun lokacin ba su ƙara sakewa ba, bi bango suke yi, ba sa iya tsayawa akan roof, akan wato akan tsakiyar ɗaki. Ana gane wannan? Wai kar su taka daidai inda annabi na tsaye ƙarƙashin wurin, ba ladabi. Sai dai za su riƙa tafiya suna bin bango haka saboda girmamawa. Har aka gama gina masallaci, aka gina ɗakunan manzon Allah sallallahu alaihi da gidansa. Sai da Ummu, sai da Sauda da sai da Aisha suka zo aka tare, Annabi sallallahu alaihi ya koma gidansa. To sai ya zama sannan ne ya koma gida. To nan masallacin haka yake liƙe da gida, garu ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi da ƙofar da yake shigowa masallaci daga gida, akwai kuma ƙofar gida. Ana gane wannan? Wani lokaci in zai shigo masallaci daga gida yakan iya buɗewa ya shigo kai tsaye. Za ka ga sautari sahabbai suna cewa muna jikin hijir Aisha, wato muna jikin bango daidai inda jikin ɗakin sai da Aisha yake, sai muna jin kaza, ko kuma annabi yana shigowa sai ya ji muna hiran kaza, sai yake kaza da sauransu. Don haka sai ya zama alaihi salatu wassalam a nan ya training ɗin al'umma. Masallacin na shine institution na al'umma na gaba ɗaya, abin da ya shafe ta, na abin da ya shafi hukuma, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi shugabanci, abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi harkar soji, abin da ya shafi komai nan ne, komai da komai alaihi salatu wassalam. A nan ya gina al'umma a wannan masallaci mai sauƙin yanayi, ginin laka, rufin na tankan dabino. In an yi ruwa da damana, ruwa yakan jiƙa rairayin, domin masallacin ba shi fida, rairayin yashi ne kawai. In ruwa ya zubo, Yakan ji ƙarairayin yashin. Ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam in an yi damana, in yayi sallah asuba, in an kwana ruwa, in ya jiyo za a ga ƙasa ƙasar ruwan da ya shafi ƙasa a goshinsa mai girma mai darajar, sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan wuri ya tashi al'ummar da ta fuskanci superpowers na duniya na lokacin gaba ɗaya. Ta fuskanci Farisa, ta fuskanci Rome, ta mai da su tarihi. Al'ummar da ba su iya rubuta sunayensu ba. A lokacin da aka aiko shi, mutum 17 kawai suka iya rubutu a Makka. Yanzu dan Allah, gari na mutum nawa suka iya rubutu da karatu? Sai dai ka ce mutum nawa ne ba su iya rubutu da karatu ba. Haka ne? That would have been the right question, ka ce mutum nawa ne ba su iya rubutu da karatu ba, mutum nawa ne suka iya. Amma ran da aka aiko shi a Makka, mutum 17 kacal suka yi rubuta su karanta. Amma da waɗannan mutanen ƙauye masu tafiya ba takalma, suna kora raƙuma, suna kiwon awaki, da su ya gina al'umma in less than a quarter of a century, a ƙasa da shekara 25. Ina nufin suka karɓi wahayi, ya gina suka zama al'umma. Kuma sai ya zama alaihi salatu wassalam, abin da ya gina musu na addini, na ibada, na tsoron Allah, na gudun duniya a cikin yanayi na kuma, wallahi abin da ya ƙwace su babu kamar gaskiya. Zan ba da misali ɗaya a nan. Wata rana an tafi jihadi an dawo, to an samu ganima da yawa. Da safe asubahi masallaci ya cika makil. Da aka yi sallah sai ya je yana murmushi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata kila kun ji sojojin mu sun dace da dare dukiya mai yawa ko? Wallahi dan kar su zama munafukai suna jin tsoro. Sai ku ce haka ne ya Rasulullahi, wallahi mun ji labari, shi yasa muka cika wasan. Ba wani ƙarya. Wannan yau shi muka rasa. Inda mu a wallahi ya Rasulullahi, wallahi falalan jami'i ne ya kawo mu. A suka ce wallahi haka ne ya Rasulullahi. Ba wani munafinci. Ai ba ba likita ciwo ko? Annabi likita ne ba. Suka ce wallahi haka ne ya Rasulullahi. Sai ya murmushi ya ce wallahi mal faqra akhsha alaikum, walakin akhsha an tufta alaikum ad-dunya fatunafisuha kama tanafasa man kana qablakum fatulikakum kama ahlakatuhum. Yace wallahi ba na ji muku tsoron talauci bayan na bar duniya, bal ma akasi. Ana ji yan uwa? In ana kiran sallah ba a magana, duk da dole a yi shiru. Shi da Allah ya lafiya.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na? Na? Ah, min da tunda mi nani dole mi jeeɗo. Ah, wai dole mi jeeɗo, wala no mi watta. Tunda annabiijo haɗi. To da mi nani azan dole mi jeeɗo haa sey to ɗum timmini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kiran sallah a yi shiru, a daina magana, a daina gaisuwa, ko mai karatun Qur'ani ne ya yi shiru ya saurara sai an kammala. Saboda shi mai kiran sallah yana isar da kira ne zuwa, wato Allah ke kiran mu, shi nasa isar ba. To girman kiran Allah ya kai a shiru a saurara. Shi yasa ɗazun da ya shiru, shine Alhaji ke tambaya na wai ko na agogo ne? Na ce to ai ni ban da uzuri, na da riga na ji kiran sallah, dole na ne shiru, ba san ko agogo ne ko robot ba ne ko ladani ne, dole na ne shiru. Tunda kiran sallah aka ce in an ji ba faɗi mai yi ba. Wallahu ta'ala alam. Yan uwa, a gurguje da yake lokaci ya ja, gashi an kira sallah. Shine yanzu challenge mu a matsayin mu na al'umma shine ya za mu yi mu yi amfani da wannan saƙo na musulunci da Alƙur'ani mu warware matsalolinmu na yau. Kada ya zama kawai biyawa muke kamar muna biya waƙa, mun kasa aiwatar da shi ko mu aikata ko mu warware matsalolin yau da gobe da shi. Muna kuma cikin matsala. Ƙur'ani ko kullum warware matsala yake, ko addu'a aka karanta da shi yana warwarewa. In an aikata umarninsa za a samu warware matsala. Ana gane wannan? To ya za mu yi mu fidda kanmu daga halin da muke ciki? Ɗazu na yi bayani nake cewa musulmin farko imani da ƙaddara jarumta ya ƙara musu. Ba kasalci ba, kasalanci ba. Jarumta da himma da ƙalubalanta abin da suka so, sun yarda da ƙaddara. Mu ba abin mamaki, imaninmu da ƙaddara sai ya daɗa ƙara mana kasala da langwaɓewa. Haka za ƙaddara Allahu zalika, wanda in ya ma na ƴan ƙala ƙata ce man ƙaddara Allahu haqqan qadarihi, yana so ya ce maka wai abin nan ƙaddara ne, kamar zai ce wa man ƙaddara Allahu haqqan qadarihi, ba shi da alaƙa kuma. Ba inda wa ma ƙaddara Allahu haqqa qadarihi yake da alaƙa da ƙaddara, ba magana ƙaddara aya take ba kwata kwata. Amma masu fassaran turmi sai ka ji sun fassara maka ita da haka. To wannan ya nuna akwai misconception dole. Da mun fahimci concept na ƙaddara yadda ya kamata fahimta, himma zai ƙara mana. Ƙalubalantar reality a ƙasa za mu. Abinda bai mana daɗi mu ƙalubalance shi yadda Allah ya ƙaddara abin, mu ma ƙaddaran ne na Allah. Yadda ya auko mana, mu ma mu auka mar. Amma ba ƙaddaran wani ba ne. Ana gane wannan? Mumini ba zai zama cikakken mumini ba sai in ya ga abu bai tashi ya gyara, shine ya imani da ƙaddara. Imani da ƙaddaran ne ma zai propelling ɗin shi, saboda duk ma abin da ya faru dai ƙaddara ne a ƙarshe. Haka al'ummar farko ta yi. So kaga kenan ya kamata mu yi kanmu ƙiyamun laili. Yanzu in ka duba yadda ake rating ɗin mu a ko'ina a duniya, zaka ji an ce mun fi kowa jahilci, mun fi kowa rashin ilimi, mun fi kowa talauci, mun fi kowa ci baya, ga mu da yawa, ba auki, ai ta lissafi. Ina so in tabbatar maka duk al'ummar da ta birge ka a sama ta ɗaukaka, da yadda muke haka take. Ba tarewa ta yi ta tarba aurade tana yi ba, a wuri na da kyau, addu'a na da kyau, ta bi addu'an ne da aiki. Shi rayuwar duniya Allah shimfiɗa masa dokoki, ko wanda ya ce ba Allah ya bi dokan Allah zai bar shi. ‘Yan China har yau ba su yarda da Allah, amma da suka bi dokokin ya ba su ko bai bayar ba? Ya ba su, saboda adalin sarki ne, ba ruwansa da wanda ya ɗaya wanda bai yarda da shi ba. Dokoki ya kafa na gina kai a duniya, in ka bi zai baka, ko ka ce babu shi. Mu kuma da muka ce akwai shi, muka yi imani, muke sallah, da ba mu dokokin ba, ba zai ba mu ba saboda adalci. Tare da mu ne masoyansa, amma ba zai bayar ba. Tunda ba mu bi doka ba, kawai dan alƙali dan yana son ka sai baka abin da baka cancanta ba. So gara mu tashi mu ya kanmu ƙiyamun laili, mu ɗauki al'ummar yawan mu nan arziki ne ba talauci ba ne. Har nake misali da cewa me yasa ne muke ganin kamar in mun yi tazaran aihuwa za mu rage nauyin talauci? Mutum bai taɓa ɓacin rai saniyarsa tana yawan aihuwa ba, bai ɓacin rai, bai cewa a nemo mata alluran ƙayyade iyali. Ya ce wannan saniyar ta bai yawan aihuwa, a nemo mata alluran ƙayyade iyali, tana tara masa damuwa. Duk shekara ta aihu guda kaza, yanzu wannan rututun shanu ina zai kai su? Ai sai su ƙara masa liability, bai kokawa, murna yake. Amma kaga matarsa kullum kai da yake a mata allura a dakatar saboda kar ta haifa masa damuwa.
Kaga bai ce fa saniya ta yi mutum muhimmanci ba, bai faɗa a baki ba, amma aikace ya fi murna da aihuwan saniya da akan matarsa da aihuwa. Don me? Saboda ya yadda ‘ya'yan ana haifa masa economic liability. Saniya ko tana haifa masa economic asset. Daman tsakanin asset ne da liability. To kaga sai in mun yadda cewa abinda yaran mun nan ke bukata investment, mu investing a cikin su, mu ɗauka kashe musu kuɗi suna yara investment ne, za mu zo mu yi reaping, mu yi training ɗinsu, ba ma wai irin yadda aka yi mana baya ba, namu ya fi nasu, saboda complexity na halin da muke ciki yanzu. In ka bar su da certificate su nemi aiki, za su mutu suna talauci, ba su maki. Ba za mu ƙara training yaro zai na yawo da kwali yana neman aiki ba. Za mu training yaron da yake neman wa zai ɗauka aiki ne. Shi ne za mu fafutuki talauci misali. Sai ya zama mu sake reviewing curriculum ɗinmu, mu duba yadda nake misali nace yanzu yaran nan da ke sata mutane suna kaiwa daji, shekara 35, duk wanda kamara a cikinsu yaro ne ɗan ƙarami, fashewa zai da kuka, haka ne? Na tabbatar ba za ka samu active participant a harkar nan da ya kai shekara 40 ba. To kaga as at 1990 yara ne yan kuci-kuci, ba su wuce mu kora su makaranta ba. A lokacin da zan zo nan in ce muku da Allah mu haɗa kuɗi, duk yaron da ke raye a unguwar nan, ko ɗanmu ne ko ba ɗanmu ba ne, mu biya masa, mu tattara, he an nemi yaro a titi an rasa, ko almajiri mai bara ne, mu tabbatar sun je sun haddace Qur'ani, sun yi karatun zamani, sun koyi yadda za su riƙe kansu. Amsar da za ku bani, to ai ba mu muka haife su ba, ina iyayen suke? Ai nauyin ba akan mu yake ba, yana kan iyayen su ko kan gwamnati. Amma yanzu da ba mu biya su muka kai su makarantar ba, suna sace mu suna kai mu daji, suna karɓan kuɗin makarantar su haɗa compound interest. School fees ɗin da ya kamata mu biya musu, su yanzu za su maka ransom ne mutum ɗaya naira miliyan 100. Miliyan 100 a 1990 zai training duka yaran arewacin Najeriya, ban ce ma ko ne ba. Zai biya musu kuɗin makaranta ko ba zai biya ba dukkansu? Mai Zenith Bank yana cewa da miliyan 20 ya buɗe fa 1990. Yau value ɗin Zenith Bank ya wuce miliyan 200,000 da wani abu. To wani investment ne na 20 miliyan yanzu ya kai biliyan 200 da wani abu? A wancan lokacin kenan da mun yi investing a cikin yaran, muka kai su karatu, aka bunƙasa kasuwanci, aka yi kaza, aka yi kaza, ransom ɗin mutum ɗaya yana iya zuwa a zo a nemi yaron da za a koya wa ta'addanci arewa a rasa. Ransom ɗin mutum ɗaya miliyan 1. Kaga yanzu da ba mu sace su muka kai su makaranta ba, suna sace musu kai mu daji. Daman zaɓi biyu ne, ko mu mu kwashe su kai su makaranta, ko su su kwashe mu su kai mu daji. Ina ma mu ma sun kwashe mu su kai mu makaranta mana. Amma daji ya suka musu ce mu biya kuɗin fansa, ko mu biya su kuɗin su da mu biya ba. Suna yara, mu ce an mun biya na yayan mu, ce ai na yayan ku biya, yanzu namu za ku biya. Ana ganewa? To wannan yana nuna kenan ashe wato abin da ya kamata yana buƙatar practical solutions, ba wai theoretical. Ya za mu yi idan wancan, idan wahalar da muke cikin yanzu mistake ne da aka yi committing shekara 35 da suka wuce, to yanzu kuma wani mistake muke committing da zai affecting al'umma shekara 40 nan gaba? Yau muna 2026, to a 2066 al'umma a ina muke so mu ganta? Lokacin da watakila duk da muke masallacin nan, ni ne shekaru na ba yawa sosai, a lokacin ma shekara na 100 ba 10 ko ba 9. To kaga lokacin ko dai a neutralized by age or by death, dole. Amma dole an yi neutralize, ba zan iya fitowa nan ba, ba zan iya magana ba in ina da rai kenan. Watakila Allah zai ba mu rai mai amfani, mai lafiya. Amma shekara 100, ɗan shekara 100 ne zai ce ma sai dai aka wahal da shi kace ma magana, ya riga ya magana lokacin da yake da ƙarfi. To balantana iyayenmu da suke nan, ga su dattawa bayan Allah da sauran yayinmu. To ƴan uwa, ni ina ganin kamar gaskiyar magana sai mun dawo mun ɗauka dukkanmu ne al'umma, duka ƴaƴan namu, saboda kowane yaro potential security threat ne daga lokacin da aka haife shi. Matukan ba a yi bai san proper training ba, to is a potential security threat.
Mafitan shi kawai a saita shi ya zama ya yi amfani. Ka san in tinkiya ta zama 'yar iska ba ta cuci kowa ba. In akuya ta zama shegiya, ba wanda za ta cuta. Idan bunsuru ya zama ɗan iska, ba abin da zai cuta, ba zai sace ɗan kowa ba, wuce a yanka a ci nama. Amma ɗan adam ran da ya zama shashasha, to an shiga uku, sai ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Shi yasa dole shi a bashi kulawa ta musamman. So yan uwa, yadda yanzu kuke sa irin ɗan kuke katange unguwanninku, kuke sa ƙarafa 12 a rufe, ba haka ake yi ba. Yaran da ya kamata fa a biya su school fees ɗin ne shekara 35, su ake tsaro su tsallako su kwashe mu ba. To na yanzu abin da za mu yi a kowace unguwa, sai mu ɗibi yaran yadda muka killace unguwan physically, ya zama psychologically ma muna da irin wannan ganuwar. Duk ɗan unguwan nan, duk yaron unguwan nan, dolensa da safe a ce ya tafi makaranta, ko da kuɗin babansa, ko da kuɗin mu, ko da kuɗin unguwa, dole ne. Muna da adadin wanda aka haifa a unguwan kullum, za mu san yadda za mu yi zo za mu investment ne, daga baya zai zo mutum. Ko da za a ɗaura a tsarin da in ya girma ya biya ne, ma'ana ya biya shi ma ya training ɗin waɗansu, ba mu zai ba kuɗin ba. A sa masa ruhin abin ya zama mutum sosai. To da duk mun zauna lafiya. Amma ko idan rabin ƙasar nan jami'an tsaro ne, rabi ko mutanen banza, to ba za ba zauna lafiya ba, don ɗaya rabin sai yarin da ɗaya rabin ba isa. Amma idan aka fara saita kwakwale, mutane suka fara ƙyanƙyamin abin da duk ba sa so a yi musu, ba sa so a yi wa ɗan wani tun suna yara. Yaro ya je da bai so a sungume babansa, ba zai so ya sungume baban wani ba. Tunda ba zai so ya koma gida, ina baba, a ce ai an sace shi jiya da daddare ba. Ba zai so a ce an yi kaza ko an hana su noma ko an yi kaza ba. So don Allah da annabi, yan uwa, mu ba wannan abubuwan muhimmanci, mu canja tunani, mu ɗauka yaran nan arziki ne, mu kai su makaranta, mu kawo su masallaci su yi sallah, mu koya musu tarbiyyar addini, mu koya musu biyayyen iyaye. Kada su zama abin da arewa ta shahara da shi yau na zage-zage da ashariya a social media da cin mutunci. Abun takaici, har mimbarorin addini, har malamai, inda malanta ake ganin ta fi tsafta fiye da komai. Yau da ka saurari waɗansu masu kiran kansu malamai zage-zage, gara ka saurari 'yan tasha, ya fi ma sauƙi, don watakila ba su yi zagi har a maganar bai wuce su yi comedy su baka dariya wuce wurin. Amma wani in ya kama hoton wani ya riƙa zagi, ya riƙa ɗura ashar, zagin da ko Fir'auna kai ko Abu Jahli, Alƙur'ani bai masa wannan zagin ba. Amma yana wani malami saboda mai saboda ya saba da shi a ra'ayi, ya zagin da ya malami ba taɓa wani wanda ba musulmi ba a ƙasar. Kuma al'umma ta zaune lafiya, tana ganin abin daidai ne. To gaskiya sai mun canja wannan rashin kar shekara 50 nan gaba a zo ana neman tarihi mu, an ce a je a duba profile ɗin a social media, samu banda ashar ba abin da yake ciki, banda zage-zage da yaran muke yi ba abin da yake ciki. Sai zama wannan shine social identity ɗin mu. Da ka ce identifying ɗin a society, wayannan za a ɗauko su, za su yi define who waye mu. Dan Allah mu yi ƙoƙari a kauce wannan. Saboda lokaci, akwai abun faɗa da yawa, amma dole mu tsaya saboda lokacin sallah yayi. Sai mun sake samun dama wata rana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Masha Allah, alhamdulillah.